Muna kira da kakkausar murya, muna kira da kakkausar murya, hukumar DSS na Najeriya ta yi gaggawar sakin Sheikh Sani Khalifa Zaria, ta yi gaggawar sakin Sheikh Sani Khalifa Zaria. Wai mun ji labarin cewa wai saboda sojoji, a lokacin da sojoji suka yi yunkurin juyin mulki, wai sun buƙaci ya yi musu addu'a, wai har sun tura masa naira miliyan 2. Allah ya tsine wa miliyan 2 albarka. Wai miliyan 2 akan miliyan 2, saboda yayi addu'a, ko kuma in ce an nemi yayi addu'a. Ubangiji Allah, ni wallahi babu wanda suka ba mu haushi ma irin sojojin Najeriya nan. Wallahi babu wanda suka ba mu haushi ma irin sojojin da suka je suka nemi malamin nan, suka nemi ma ya musu addu'a, har suka tura masa miliyan 2. Ga mu nan available, ga mu nan muna ƙasa mai tsarki, ku yi mana magana ko ta DM mana. Na rantse da Allah, ni idan kuka yi min magana kuka ce min, "Ali, so muke mi ku mana addu'a, muna buƙatar miwa Najeriya mu sauke gwamnatin na miwa Tinubu juyin mulki, dan Allah muna buƙata ku yi," wallahi ni sai na ɗauki nauyin mutum 50 wanda ba mu, wallahi sai mun tattare mun koma harami da kwana. Wallahi harami za mu koma da kwana. Ba mu da aiki in ban da sun rubuto muku addu'a a gaban ɗakin Allah. In ba rainin hankali ba, wato ku yanzu kun ma raina mana hankali. Yanzu tun lokacin da aka yi juyin mulki kuka dinga bincike, kuka dinga bincike, bayan an kama sojojin gaba ɗaya, sannan kuka dinga bi kuna bincike har sai da kuka gano iya account ɗin da aka yi amfani, har kuka gano wai an sa wai Sheikh Sani Khalifa Zaria naira miliyan 2, naira miliyan 2. Bawan Allah nan bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai shi dai an ce masa ayi addu'a, muna neman sa'a ko kuma muna neman addu'a, ba a ce mai ga abin da za a yi ba, an ce masa yi addu'a, amma kawai kuka zo kuka sa kuka da kuka sa aka kama sa. Me naira miliyan 2? Wato yanzu rayukan mu da ake bi ana kashewa tsakanin Neja, wanda shekaran jiya an kashe sama da mutum 30, irin su Katsina, irin su Zamfara, irin su waye, su da ake bi ake kashewa, duk ba ku yi irin wannan diddigin ba, sai akan juyin mulkin Tinubu ko sai akan juyin mulkin Tinubu, saboda ku wulakantattu ne, saboda ku tsinannu ne. Ai mu mun daɗe muna yin addu'a. Ai na rantse da Allah, kullum muka yi sallah sai mun yi addu'a, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen mulkin siyasa a arewacin Najeriya, Allah ya sa sojoji su karɓi mulkin Najeriya, sojojin ma na gaskiya, ba wai irin na ƙaryan ba. Wallahi kullum sai mun yi addu'a. Kuma wallahi sojojin nan da kun nemi shawarar mu ko, wallahi al'azim mu kaɗai ba ma buƙatan ko silan ku, ko sile ba ma buƙata ku bamu, wallahi sai muku addu'a in dai akan wannan shegiyar siyasa ce wadda ba abin da take tsinana mana, bata bar mun zauna lafiya ba, bata bar mun zauna lafiya ba, bata kawo mana kwanciyar hankali ba, babu tsaro, babu komai, komai ya riga ya lalace. Amma yanzu saboda an yi yunkurin yi muku juyin mulki, gashi ku ne har kuka bi diddigi, kuka bi diddigi, kuka gano waɗanda ma aka yi yunkuri ko kuma aka yi alaka da su, sai da kuka kama su. Wato ran ɗan arewa ba komai ba ne, mulkin ku ne komai. Ran ɗan arewa ba komai ba ne, mulkin ku ne komai. In dai za a kashe 'yan arewa ga baki ɗaya, za a kashe, babu ruwanku. Amma dalilin juyin mulki gashi na har kun bi diddigin cewa wai gashi, na rantse sai mun muku addu'a an yi juyin mulki. Ba mu da aiki kullum in ban da yi muku addu'a, Ubangiji Allah hamɓarar da wannan mulkin siyasan. Ba mu da buri yanzu a rayuwar mu illa iyaka mu ji an ce yau ba a siyasa a Najeriya, sojoji ne adalai sai karɓi mulkin Najeriya, ba wa'annan mulkin zaluncin ba. Mu siya mulkin siyasa ba abin da yauki, babu wani abin da za mu tuno mu 'yan arewacin Najeriya mai alfahari da mulkin siyasar Najeriya, babu wannan. Wallahi kullum a cikin bakin ciki muke, kuma a cikin addu'a muke, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, Allah ya kawo mana jajirtattun sojoji waɗanda za su yi mana clearing ɗin arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, ba wai mulkin siyasa ba. Ka ji da kyau Tinubu, mu ba ma maka addu'an Ubangiji Allah ya barka akan mulkin nan. Mu addu'ar mu kullum muka yi sallah, Ubangiji Allah ya kawo sojojin da za su hamɓarar da kai, Allah ya kawo sojojin da za su hamɓarar da kai. Kuma wallahi sojojin nan da sun nemi shawarar mu ko, wallahi ni sai na ɗauki sama da mutum 50, sama da mutum 50, wallahi mun koma harami in banda yi muku addu'a Ubangiji Allah ya ba ku nasara akan abin da kuka yi niyya. Wallahi ba mu buƙatar kusuran ku. Amma kawai ku je ku samu dattijo ku ce masa yi muku addu'a, gashi ne yanzu kun jawo masa Allah kai. Wai har na ji wai munafukan malamai wayanda ba sa son arewa, ba sa son ci gaban arewa, wayanda ba arewan ce a ransu ba, wayanda sun fi ƙaunar ajihunsu, in dai za a ba su to sun yadda a kashe kowa. Wai har sun zo suna cewa wai an ba shi kuɗi, wai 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 kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka za mu fita a cikin masifar da muke? A haka za mu fita a cikin masifar da muke? A haka za mu fita a cikin masifar da muke? Ba ku da aiki yanzu ku, dan girman Allah, a zaunar da ku a ce yau za a yi juyin mulki a ba sojoji akan wannan mulkin siyasa, ba abun ku ɗaura gindi bane, ba abun idan an yi juyin mulki bane ku fito ku ce muna bayan gwamnati kamar yadda 'yan wasu ƙasashen suka fito, talakawan ƙasashen suka fito. Amma yau kana cikin wahala, danginka suna cikin wahala, garinku yana cikin wahala, 'yan uwanka suna cikin wahala, amma wai kana jin daɗin wai irin wannan mulkin siyasan. Wallahi Allah ya kama ku, Allah tsine muku munafukan malamai.
Na rantse da girman Allah, kuma wallahi addu'a yanzu muka fara, yanzu muka fara. Ba dai kun yi setup din kun kama wa'ancan ba, wallahi mun yi ta addu'a kenan, sai Allah ya kawo mana jajirtattun sojojin da za su ƙwace mulki. Na tabbatar da cewa idan za a yi mulki shekara 100 ana irin wannan mulkin siyasa na mulkin Tinubu, wallahi ba maganar sauƙi a arewacin Najeriya ko a Najeriya gabaki ɗaya, sai abin da ya ci gaba. Kamar yadda yanzu babu abin da ya rage sai abin da ya ci gaba. Ga masifar rayuwa, ga tsadar rayuwa, ga wani haraji da aka kirbaba mana, ga 'yan ta'adda yanzu kawai wutan don suke yi ta ko ta ina. Ku zo ku kawo mana mulkin siyasa, ku yi tunanin cewa za mu so mulkin siyasa? Wai kuma har kaga wasu wai suna jin daɗi, wai suna cewa wai gwara mulkin siyasa. Ai mu kullun a cikin addu'a muke, Allah ka mana ƙarshen wannan mulkin zaluncin naku, Allah ka mana ƙarshen ku. Kuma wallahi wannan sojojin mu kun cuce mu, wallahi wallahi da kun bi mu ko ta DM ne, ko ta DM ne kuka bi ni, wallahi alazim ni zan riƙe muku sirrin ku, kuma zan sa a yi muku addu'a, kuma za mu tattara mu koma ɗakin Allah, mu je mu gaya masa, mu kwana mini muna gaya masa dan ubanku, kuma wallahi sai Allah ya karɓa. Kuma yanzu ma ba za mu daina ba, kuma za mu ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace, mu zuba.
Tabɗi jam, aiki sai mai shi, sannan kuma kowa gaji bai saba ba. Wato shugaban ƙasar wato Koriya ta Arewa Kim Jong Un ya hito ya yi wani martani, sannan kuma ya nuna ma duniya cewa fa shine kadai yanzu wanda idan shi yake tsatsaye, sannan kuma zai tunkara kowa. Ana can ana raɗe raɗi, sannan kuma ana tafka muhawara akan matsalolin da suke faruwa a Venezuela da barazanar da ƙasar Amurka ke yi na son ta nuna ma duniya cewa ita ce kadai mai cikakken ikon faɗa a ji a duniya, wanda shi kuma shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong Un ya ce ina, bai yadda ba, dole ne su ma suna cikin duniyar nan kuma sai an dama da su. Ana can ana cewa an sace Nicolas Maduro, shi kuma shugaban ƙasar North Korea wato yayi Kim Jong Un ya je yayi wani atisayen sojoji na musamman wanda aka harba wani hypersonic ballistic missile wanda ya ci zango sama da 1000 km wato a gabashin ƙasar ta wato Korea ta Arewa a halin yanzu, wanda makamin nan mai cin dogon zango ya tafiya sama da kilomita 1000 wato a kogin gabacin ƙasar North Korea, wanda wannan ya biya zama wani martani ne ko kuma a ce tuni wanda shi shugaban ƙasar wato North Korea Kim Jong Un yake ma ƙasar Amurka da kuma azzaluman ƙasashen duniyan cewa fa har yanzu akwai masu ruwa da tsaki a wannan duniya. Sannan kuma ya ce wannan martani ne da ke iya tabbatar da cewa fa kowane lokaci za su yi aiki da makamin kare dangi. Sannan sun gwada wannan hypersonic ballistic missile din ne saboda zai iya ɗauka, is a nuclear carrier, zai iya ɗauka sinadaran kare dangi waɗanda za su iya cin wannan dogon zangon ko fiye da shi a haka nan. Wato kenan za su iya kai samame duk inda suke buƙata a halin yanzu. Sannan kuma ya ƙara gargaɗa ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amurka, na cewa da shiga taitayin su, duniya fa akwai masu ita da yawa. Wannan dai shine ake son wasu ƙasashe su yi, wanda da a ce ita ma ƙasar China ta zo ta yi magana, ta yi wani motsi akan tattare da kama shi shugaban ƙasa wato Nicolas Maduro na Venezuela da aka yi, da ita ma ƙasar Rasha, ba wai a sun zo sun ɗan yi resha gobe ko wani abu ba, a hito a tunkari ƙasar Amurka gaba da gaba domin a tabbatar da cewa fa an kare 'yancin ɗan adam, sannan an kare wato slavery, ko kuma a ce wai bautar da wasu mutane, wanda a halin yanzu wannan tsari ne na modern slavery ƙasar Amurka ta zo da shi, wanda za ta yi abducting wato shugaban ƙasa mai cikakken iko, sannan kuma ta je ta gurfanar da shi a kotun wata ƙasa ba ta ƙasar shi ba, sannan kuma a laihukan da babu wani mai shigar da ƙara wanda ya zo na musamman. Ita ce ke shigar da ƙara, ita ce ke da kotu, ita ce ta kama shi, sannan kuma ita ce take son ta yanke mai hukunci kuma ta bautar da shi sanadiyar wani dalili kawai na cin amana da zalunci. Wannan dai shine muke kira ƙasashen duniya su yi Allah wadda da matakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma jam'iyyar shi, sannan kuma da gwamnatin ta ƙasar Amurka gabaki ɗaya. Sunana John Tek, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas ta tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku tattare da wannan rahoto da na kawo muku na cewa wato yayi Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea, ya hito yayi wani martani wanda ya harba hypersonic power ballistic missile wanda ya tafi dogon zango sama da 1000, wato kilomita 1000 a tekun gabashin ƙasar North Korea a halin yanzu, domin martani tare da aika wani sako na musamman? Shi a ganin ku wani sako ne shi ya Kim Jong Un yake so ya aika mu duniya ta hanyar tashin wannan hypersonic power ballistic missile a halin yanzu? Sai na ji ku a comment section. Allah ya samu dace. Na me muke shirin gani ne a halin yanzu a ƙasar Venezuela? Wato Delcy Rodriguez, wacce ta zama makaddashiyar wato Nicolas Maduro wanda aka kama a halin yanzu, wacce dama ita ce mataimakin shugaban ƙasa a ƙasar ta Venezuela, ta gayyaci Donald Trump domin ya zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan kuma domin a ci gaba da aiki tare, ba wai ya mamaye tattalin arzikin wato ƙasar Venezuela ba. Me wannan abin yake nufi? Ta ya za a yi a ce mutum ya sace muku shugaban ƙasa, sannan ku ce wai kuna neman a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a taimaki wannan ƙasar taku, ba wai a ya zo ya kwashe tattalin arziki ba? Wato maganganun da ta yi na farko bayan an rantsar da ta tabbatar da cewa ba za ta ba da bori ya hau ba, ba za ta ba da kai bori ya hau ba, kasancewa ƙasar Amurka tana so ta mamaye musu tattalin arzikin su na ƙarƙashin ƙasa. Wato ƙasar Venezuela ƙasa ce wata ke cikin ƙasashen duniya da suka fi kowa mallakar arzikin man fetur a kwance a cikin ƙasa. To dama abin da ita ƙasar Amurka ta samu ido a halin yanzu kenan, tana so ta zuƙa yadda take so domin ta yi abubuwan da take so ta yi na gaban kanta, wanda kuma yawancin su ta'addanci ne, wanda dama kowa ya san Amurka ba ta da wata niyya ta alheri ko kuma yunkurin aikata wani aikin alheri a doron ƙasa. To wannan abin Yanzu da ya jawo ita Delcy Rodriguez ta hito ta bayyana cewa a shirye take da ta haɗa kai da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump domin a kawo wasu abubuwa na cigaba a yankin. To amma su kuma 'yan ƙasar, wani hali za a saka su? Shine abin da muke cewa shine, wato duk wanda kaka ganin an yaƙa ko kuma wani ya mutu ko kuma an kama wani, to kai ma baka san ƙarshen ka ba. Kamata ya a ce daga wulakanci kwan mashahada. Da a ce ita wato Delcy Rodriguez da ita sauran wato jagororin gwamnatin ƙasar ta Venezuela sun san abin da zan gaya musu shine su ci gaba da gwabzawa, su ci gaba da riƙewa, sannan kuma su ci gaba da jajircewa. Wato ɗaya bayan ɗaya ba za a basu ba idan dai har buƙatar ƙasar Amurka bata cika ba. To babu buƙatar su ba ta kai bori ya hau. Shugaban ƙasa kaɗai da aka kama bai isa ya canza ƙasa ba, ko kuma bai isa ya sa ƙasa ta koma ta iya hawainiya ba. To amma dai idan har suka ce su ma za su lalace kuma su yi biya ƙasar Amurka, to za ta ci gaba da bautar da su. Sannan kuma ƙasar Amurka a shirye take da ta bautar da su har inda ba su yi tsammani ba. Wannan shine abin da muke hasashe a halin yanzu, wanda ita ba mu sani ba ko ita Delcy Rodriguez ta karaya ne ko kuma su jagororin ƙasar Venezuela sun karaya ne, ganin cewa idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa mana ruwa. Suna tsoron irin mummunan hukuncin da aka yanke ma wato shi Nicolas Maduro ya hau kansu, kasancewa yanzu haka Nicolas Maduro zai fuskanci tuhume-tuhume a wasu kotuna da ke ƙasar Amurka a halin yanzu. Duk da cewa dai ƙasashen duniya manya da ya kamata a ce su sun yi Allah wajen taro na lamari, ba su zo sun yi ba. 'Yan ƙasashe kaɗan ne irin su Spain waɗanda su suke da kyakkyawar zuciyar da za su iya nuna ma duniya gangancin da aka yi kuma da cin mutuncin dokokin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan kuma da saba kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations General Assembly gabaki ɗaya. Su wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da ke faruwa a ƙasar ta Venezuela a halin yanzu, wanda idan Delcy Rodriguez ta ba da kai boriya wanda ce za ta tattauna da shugaban ƙasa Donald Trump ya zo su tattauna domin a gano wani a tsari za a ɗora Venezuela akai. Sannan kuma muna nan muna bincike mu sani ba ko akwai lauje cikin naɗi, wato Delcy Rodriguez ko da a ce tana da wata kyakkyawar fahimta da shugaban ƙasar Amurka, wanda bincike ne zai nuna mana a halin yanzu, kasancewa akwai tabbatar da cewa a cikin gwamnatin wato Nicolas Maduro, wanda ita ke cikin gwamnatin ta wato Venezuela, akwai jami'an da suke ma wato shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump leƙen asiri kuma da aiki, wanda daga baya Allah da Musa asiri zai tonu, za a bankaɗo su. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Me ya ra'ayin ku tattare da wannan rahoto da na kawo muku na cewa Delcy Rodriguez, wato mukaddashiyar Nicolas Maduro wanda aka kama, wacce a halin yanzu ita ce a matsayin shugaban ƙasar Venezuela a halin yanzu, sannan kuma ta amince wai da shugaban ƙasar Amurka ya zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ci gaba da tafiyar da lamurra na ƙasar Venezuela, ba wai a baran baran ba? Allah ya samu dace.